Dausayin Shirya na 51. Aliyu bin Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa idan mutum ya yarda da rabon da Allah ya bashi, sai ya samu hutu a cikin zuciyarsa. Hakanan duk wanda ya ƙanƙantar da kansa, sai mutane su so shi. Dausayin Shirya na 52. Allah ta'ala ya ƙaddara cewa a rayuwa za ka fi wasu, wasu kuma za su fi ka. Don haka idan ka ga wanda ya fi ka, to ka yi masa fatan alkhairi, kar ka yi masa hassada. Idan kuma ka ga wanda ka fi su, to ka gode ma Allah, kuma kar ka zama mai girman kai. Dausayin Shirya na 53. Duk wanda ka ga yana taimakawa maraya, to da alama yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana maraya ne. Don haka kar ka yi sakaci ya zamto baka taimakon maraya. Dausayin Shirya na 54. Sai gina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, ya ce Allah ta'ala bai taɓa baiwa bawa wata kyauta ba bayan ni'imar musulunci da ya yi masa fiye da aboki na gari. Don haka idan ɗayanku ya ga soyayya daga wani ɗan uwansa musulmi, to ya yi riƙo da shi. Dausayin Shirya na 55. Duk mutumin da kaga ya kawar da kai daga aibanta mutane, ya koma yana neman aibun kansa, to da alama Allah ta'ala yana son wannan mutumin da rahama.